Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina wa 'yan uwa da abokan arziki barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So yau insha Allahu rabbi za mu ɗan tattauna akan wani abu da yake shige mana duhu, ko kuma in ce wani abu da na yi understanding cewar yana ba wa traders wahala. So yana da kyau at least a ce shi ma mun ɗan tattauna a kan shi. So wanda ba su yi subscribing channel ɗin nan ba, ko kuma yau ka fara kallon video a channel ɗin, is better a ce ka yi subscribing, saboda saka videos irin waɗannan da za su taimaka maka as a trader, kuma za su ƙara maka experience da kuma samun canji a cikin harkar trading ɗinka. So abu na farko da nake so in yi magana, ko kuma in ce abin da gaba ɗaya yau za mu tattauna, ba wani abu bane sai why this strategy do not work. Me yasa strategy da nake amfani da shi baya aiki, ko kuma me yasa strategy da nake ta using nashi always, ko da yaushe idan na gwada strategy baya aiki? Ba ko da wani lokaci bane strategy ka yake aiki. Abin da nake so mutane su sani, yasa na zo in yi wannan bidiyo ɗin, ba wani abu bane sai mutane su sani ba kowane lokaci bane strategy ka yake yin aiki. Mutane suna kallon cewar ko da wani lokaci strategy yana yin aiki 100%, wasu suna cewa 99, wasu 90. No. Strategy yana yin failing. Babu wani strategy da baya yin failing a kasuwar forex. Babu wani holy grail strategy, babu. To saboda haka ya zama dole kasancewar strategy yana yin failing a cikin kasuwa. Dukkan setup yana yin failing. In kuma setup ya yi failing, akwai possibility strategy ya yi failing kenan. To saboda haka, why this strategy do not work? Abin da ya sa strategy ɗinka baya aiki, akwai abubuwa guda ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, maybe abin da ya sa kace strategy baya aiki, ka gwada so na farko ka yi win, ka yi losing trade, sorry. Ka gwada na biyu ka yi losing trade, ka gwada na uku ka yi losing trade, sai ka jefar da strategy. Sai ka tafi sai ka sake kama wani strategy. Shi ma idan ka je ka gwada na farko, ka gwada na biyu, ka gwada na uku, kai losing trade, ba lallai ka sake dawo mai ba, za ka iya sake ƙara yadda shi ka tafi na So, ka kwantar da hankalinka bros, ko kuma in ce guys, dukan mu mu kwantar da hankalin mu, tsaya mu nutsa abin da zan ci. Babu wani strategy da baya failing a kasuwar forex. In forex market kowane strategy yana yin failing. Sannan zai iya yiwuwa strategy ɗin naka da kake trading ɗin shi kake winning trade. Za ka zo ka ga for the whole week, for the whole week ka zo ka yi trading, strategy ya yi failing ɗinka. Kamar ya for the whole week? How many trade kake ɗauka a sati ko kuma a rana? Let's assume a sati kana ɗaukan trade guda biyar kawai. Da kake ɗaukan trading guda biyar a sati, da kake ɗaukan trading guda biyar a sati, a trade ɗin nan naka guda biyar gaba ɗaya aka taɓa maka stop loss. Kwantar da hankalinka, is possible. Is possible in forex. One, two, three, four, five, five losses a tare is possible in forex, yana yiwuwa. Me na ce? Is possible in forex. Kai losing five times kuma strategy ka yana aiki. So kun san hanyar da za mu bi mu gyara strategy ɗin namu, ko kuma a'a, kun san hanyar da za mu bi strategy ɗin namu duk da yana failing ya dinga ba mu kuɗi? Tunda mun ce kowa strategy ɗinsa yana failing. Yes, yana failing. So wace hanya za ka bi strategy ɗinka ya dawo irin na mutane, duk da yana failing ya dinga baka kuɗi? Duk da yana failing ya dinga baka kuɗi. Hanyar da za ka bi hanya ce guda ɗaya. Akwai abin da muke cewa trading plan. Trading plan. Mutane da yawa suna trading ba su da trading plan. Kuma trading plan shine jigo na samun kuɗi a cikin kasuwa. Shine mataki na farko da zai fara taimaka maka yadda ma strategy ɗin naka da kake amfani da shi, ko kake jin cewar yana aiki ko baya aiki. Wannan strategy ɗin naka zai taimaka maka ne matuƙar kana da trading plan. Idan baka da trading plan, ba za ka taɓa gane strategy ɗinka yana aiki. Sannan ba za ka taɓa gane samun kuɗi kake yi a kasuwa ko losing kake ba. Ko kuma a'a, losing ɗin kake, to losing ɗin da kake losing kake yi wanda is possible ka zo ka yi recovering, ko kuma a'a, losing kake yi wanda ba ma ka da ranar da za ka zo ka yi recovery. To abin da nake so na yi magana a nan shine trading plan yana da advantages da yawa.
Advantage na farko da trading plan yake da shi shine zai taimaka maka ka san adadin trade ɗin da kake ɗauka a rana da kuma a sati da kuma a wata. Na biyu, trading plan zai taimaka maka samun ainihin inda dole sai an zo a setup ɗinka, ko kuma dole sai ka samu entry, ko kuma dole sai confluence ɗinka da ka rubuta a trading plan ɗinka sun cika sannan za ka buɗe trade. Trading plan ɗinka shi zai taimaka maka ka san a session ɗin da kake yin trading. New York session, a'a, Asian session, a'a, what do you call it? London session breakout, a ina kake trading? Wannan trading plan ɗin naka shi zai taimaka maka san a inda kake. Last last, abin da trading plan zai ƙara koya maka a cikin kasuwa shine lot size da za ka yi trading position ɗin. Especially wanda suke ta struggling akan money management. Money management, sun kasa gane ya za a yi trading da money management. Matuƙar kana da trading plan, akwai possibility za ka gane yadda za ka yi amfani da money management. So da trading plan ɗinka shi zai baka damar yau a yau trade ɗaya kawai zan iya ɗauka. Gaba ɗaya satin nan trade guda uku zan iya ɗauka, ko guda biyar, ko guda biyu, ko guda ɗaya. To idan baka da trading plan, bayan da za ka gane wannan. Wasu mutanen da yawa suna ganin cewa da zama ka rubuta trading plan ɗinka wani wahala ne daban. Na biyu, suna kallon bayan ka rubuta trading plan sannan ka zo ka rubuta how many pips kai winning, how many pips kai losing, shi ma wahala ne. Sannan bayan ka yi wannan, ka zo ka duba week statement ɗinka, a satin how many trade kai winning, how many trade kai losing. Sannan a trade ɗin da kai winning, me yasa kai winning? Duk sai ka bibiye su. Ka yi back testing, me yasa kai winning? Me yasa na yi losing ɗin trade ɗin da na yi losing? To in dai kana da trading plan kuma ka san abin da kake a cikin kasuwa, akwai high tendency na zaka san waɗannan abubuwa. Amma idan baka da trading plan fa, ba na jin zaka san ma'ana. Ba na jin zaka san su, ko da zaka san su ba lalle ka ga abin da kake so ba. Za ga cewar kana yin analysis lafiya lau, kana shiga kasuwa lafiya kalau, amma za ka yi winning a week ɗin, za ka yi losing a week ɗin, sai ka zo ka tarar ka yi losing kuɗaɗe masu yawa, baka san me yasa ba. Kuma ka yi winning trade. So baka da trading plan. Baka da trading plan. Sannan a back na sake dawowa maganar strategy. Kar ka zo ka yi losing trade yau, ka yi losing trade gobe, ka ce wai strategy baya yi. No, ya kai ne. Me trading plan ɗinka? Sannan strategy dole, na gaya muku, yana yin failing. Dan strategy ya yi failing shikenan baya aiki? To baka shirya yin forex ba. Baka shirya yin forex trading ba. In dai ka shirya yin forex trading, dole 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 strategy wata ran sai ya yi maka failing. Sai ya yi failing. So trading plan ɗinka shi zai taimaka maka gane so nawa strategy na yi failing, so nawa strategy na ya bani kuɗi. Sannan abin da mutane suke mantawa shine ko da yaushe ka zama kana mai minimizing risk ɗinka, kana maximizing reward ɗinka. Kana maximizing profit ɗinka a cikin kasuwa. Ya zama da idan ka zo kana risking a cikin kasuwa, for example, zama da idan na zo nan zan yi selling, na saka stop loss, let's assume 20 to 30 pips for example. Ya zama da ina take profit ya kai pip 100, pip 50, pip 30 da wani abu. To kaga take profit 1 ɗina ya zama 20 pips, 2 zai zama 30, 3 zai zama 50 pips ko 100 pips plus. To kaga na yi risk reward ratio. Idan take profit ɗina ɗaya ya ɗauka, za ga cewa na yi recovery loss ɗina. Maybe normally ina trading ɗina, misali ina risking 20 pips. Idan ina risking 20 pips for example, sai na trading guda biyu din na yi loss 40 pips. Sai na zo na trading guda ɗaya na samu 50 pips. Kun ga holding ɗin da na yi ya taimaka min na samu 50 pips, na yi recovering. Bayan na yi recovering trade ɗina, na yi recovering trade ɗina har da profit 50 pips plus 10 pips. Plus 10 pips. Amma ta yaya za ka gane haka? Yadda za ka gane haka, dole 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 sai ya zama ka san abin da kake yi, ka gane me kake yi a cikin rayuwa, a cikin business. Ina fata kuna tare da ni. Saboda haka, duba ga kan na ɓata mana lokaci ne tai mana surutu a cikin maganar da nake ta yi, so ya kamata a ce na ɗan taƙaita mana saboda ba ma son bidiyo ɗin ya dinga yawa, kan mutane su gaji da kallon bidiyo kuma ba su yi understanding ɗin komai ba. To ina ganin wannan bidiyo ɗin zai taimaka mana wajen gane cewar strategy ɗin yana aiki. Mu ci gaba mu zauna akan strategy ɗin kawai, mu zauna mu samu biro da takarda, mu zana trading plan, mu tsara komai da komai, trading plan ɗin ya zama lafiya ƙalau, mun yi arranging ɗinsa, ga shi ga yanda yake, ga abubuwan da za mu dinga trading, ga setup ɗin da za idan let's assume misali kai breakout and retest trader ne, wannan duk support level, resistance level.
To, idan kai break and retest a trader ne, sai ka jira an yi breaking. Misali, nan kasuwa tana moving a cikin nan, sai ka jira ta yi breaking, ta yi retesting nan gurin, sannan za ka yi entry. To, idan ka zana trading plan ɗinka, dole za ka rubuta haka: bayan kasuwa ta yi breaking, ta yi retesting, sannan zan yi entry. To, duk irin wannan abubuwan suna ciki. Idan trend line kake trending, breakout and retest na trend line, sai ka ce to, let's assume kasuwa tana yawo a cikin trend line ɗin nan, sai na jira ta yi breaking trend line ɗin nan, ta koma ta yi retest, sannan zan yi trading ɗina. Wannan duk yana cikin trading plan. Sannan sai na ga wani candlestick setup, ko kuma a'a, sai na ga maybe, what do you call it, wata structure ta kasuwa, ko head and shoulder, ko double top, ko wani abu makamantan, sannan zan shiga. To, duka za ka rubuta su a trading plan ɗinka. Sannan ka zo ka yi me? Ka rubuta trading plan ɗin, ka rubuta, sorry, risk management ɗinka duk a cikin trading plan ɗin. So Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dacar da mu. To, Allah kuma ya sa mun karu da abin da na faɗa. Wannan abin zai matuƙar taimaka mu as a trader ka fahimci rayuwa, ka fahimci inda kuma kasuwa ta dosa. So guys, at AJFX Dealer Trade, kamar yadda kuka sani, a yi subscribing, a yi sharing, a yi liking. So guys, see you later. Thank you very much. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dacar da mu. Sai mun haɗu da ku a next video. So thank you guys. Bye bye. See you later.